A yanzu yanzu, kamar yadda na faɗa dama, Sheikh Abdul Fatih Assani Attijani shi ma ya samu hadartan wannan waje mai albarka. Muna fatan ‘yan uwa, kamar yadda na faɗa, a ƙarfafi ladabi, domin magana ne za a yi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kowa ya matso da kunnuwarsa mu saurari abin da za mu ji na gwalagwalan ma'anoni daga bakin babban masoyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, jikan maulanmu a Sheikh Aliyu Al-Harazimi Al-Hausawi. Allah ya ƙara masa rahma, Allah ya ƙara yadda da shi, Allah ya ƙara ba mu albarkacinsa, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na'am, ilaikum Sheikh, tafaddal. Me na surutun nan ne? Ɗan shiru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وقرة أعيننا. Wannan shine taken shugaba ke. Shine duk waɗannan abubuwan sai ka ɗebo su, domin shine wanda Allah ya kawo shi duniya ya ajiye shi. Da ya ga dama sai dai fa'i ta ba mu labarinsa, saboda tsananin tsadarsa ba zai fito da shi nan duniyar ba, amma saboda tsadarsa, saboda mukaminsa, sai ga shi ya zo yana da manya-manyan ofisoshi guda biyu. Ofis ɗinsa na farko, sai ka yana cewa laƙar ja'akum rasulun min anfusikum. Nan ofis ɗinsa ne da ya ɗauki nauyin kauni ya ɗora a wuyansa, ya yi aikin da wani makhluki bai taɓa yi ba, ya yi gwanintar da wani ɗan adam bai taɓa yi ba. Yasa in dai da gaske kana da rabo daga Allah, za ka gane an ce ƙurratul aini, shugaba ake nufi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine ƙurratu a ayunina, sanyin idanmu. Duk wanda isan me yake zuwa yake dawowa, to hankalinsa yana kan annabi. A duk lokacin da ka ji ana faɗarsa, baka ji wannan jazba tana fusgar zuciyarka ba, to abinda za ka yi, kana cikin larura, baka da lafiya, sai ka yi ƙoƙari ka san kuma me abin yi. Tunda wani ya zo ya ce, ya Rasulallah, da gaskiya ina da mushkila, al'imanu hahuna wan nifaqu hahuna. Kaje kullun a bakina in dinga cewa ina gashi, ina sallah, ina karanta Qur'ani, ina duk abin da ake ina yi, in ce ni musulmi ne. Yace amma nan zuciyar nan, wannan zaƙin muhabbar taka ta ƙi ta kwanta har yanzu. Ni ban san ya zan yi in ji ina ƙaunar ka, wannan ƙaunar da ya wajaba in an ganka ai ma ita, na kasa. Yace shine nazo gabanka, in akwai abin da zaka iya yi min, kai min. To shi kuma Ka san a nan ne inda Allah ya jibge kayansa ya ajiye. Ko an taɓa karantawa a cikin littattafan tarihinsa ko mu'ujizarsa, an zo neman wani abu ya ce wannan ko a zo ana buƙatar wata matsala ta faru, ya ce a je gobe a dawo, sai an yi lissafin ko an tuno me za a yi, me za a yi. A tun in kana karanta a shafa tun daga farko ran da aka fara babu mu'jiza, ana zuwa da mushkila a take zai faɗi maganin. A take shine salamun ala shafi faqad. To shine sai a ce qurratul ayn, shine sanyin idan duk wanda yake yana da hazzi daga Allah. Wannan kuma wata magana ce fa wacce ba wai wani lungu aka shiga ba. A wannan maganar abin da Allah yake so, so yake ta zama kamar ruwan, kamar iska, kowa ina shakarta. Amma ran da aka wayi gari sanin tafawukin annabi akan komai, wai sai kokawa ake da ana ja, wasu na ja. To an shiga bala'in da babu irinsa a duniya. Ƙoƙari ake wai kana sallah, mutum yana sallah ba. To gaskiyar magana tana da zurfi. To shugaba sallallahu alaihi wasallam shine mihrabul wujub.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san dai masallacin nan, ko wanda bai ya sallah in ya shigo, in ya kalli yadda aka tsara masallacin nan, ya san in ka shigo nan masallacin nan gurin zaka kalli, ko ba ka ba? To duniya gaba ɗayanta wanda yake mihrabul wujud shine Annabi Muhammad. An aka shigo duniya baka sa fuskar ka nan ba, ka kalli can, to ba magana. Wallahi ba, kuma ba yadda za a yi mutum ya wa Allah bayani, Allah yadda ya ce zo ka wuce, babu. Wallahi. Isa to shine qurratu ayunina sayyidul khalqi ajma'i, sayyidul khalqi ajma'i,
sallallahu alaihi wasallam,
shugaban talikai duka. To daga nan waɗansu daga shugabanninmu ko shugabanninmu ma mutlaka suke tarbiyyanmu, suke koyar da mu wata da'ira wacce da yawa waɗansu ga karatu mai zurfi, amma nan gurin ko maki ɗaya ba samu ba. Shine ka gane shugabanmu mutlaki ne ba muƙayyadi ba ne. Yau kuma tashin hankalin da ake da waɗansu, dole sai an masa ƙaidi. To ba a yi masa ƙaidi shi. Nan wani abu ne na Allah. Waya kafihi madhan zatuhu wa sifatuhu. Sai shehu ya ce menene? Ya ce Muhammadu fi'ilul hamdi. Muhammadu fi'ilul hamdi min hamdi Ahmadi. Shehu Al-Harazimi ya ce idan ba a taɓa yi wa annabi yabo a duniya ba, to da shehu ya ce waya kafihi madhan zatuhu wa sifatuhu Muhammadu fi'ilul hamdi min hamdi Ahmadi, ya ce wallahi an yaba annabi a nan.
La ilaha illallah.
Dan kowa ya kasa bai iya ba, to wannan dai yau an masa kyauta daga fada Allah, a nan ya yaba annabi. To saboda haka 'yan uwa, dukkaninmu da muka haɗa nan gurin, sai di Nasir mai gayyata ya rashaha mana manyan baƙin da suke wannan guri, kuma su ba baƙi ba ne, su ne duk 'yan gida ne, su ne ma masu tarbar baƙi. To na raba harshe na zuwa nasa duka, ina gaishe mu baki ɗaya gaisuwa ta muhabba.
Wacce alaƙa ta soyayyar manzon Allah ta haɗa mu? Zance ba zai yawa ba, ba zai yawa ba. Saboda me? Saboda ya kamata a ce waɗanda Sayyidi Abul Fatahi yake tsakaninsu, Sayyidi Nasir yake tsakaninsu, ga amini na Sayyidi Aqilu, ga Sayyidi Burhanu, ga sarkin Sharifai, ga sulala ta gidan Shehu Dahiru Usman Bauchi, waɗanda suke cikin wannan da'irar, suke gaban waɗannan zakuna. A ya kamata a ce gaskiya kuna da wata miza da waninku ba shi da ita. Kuna da wata miza, tunda dai kullum abubuwan duk da ake faɗa kaji suna cewa ibaratu na shatta wa ma'ana kawahidun. Fassarorinmu ne daban-daban, amma kai ɗin ma'ana kaɗai ce tak. Shugaba, jama'a, ba zan yi magana da yawa ba. Dalili, ka san idan abu ya yi tsada da yawa, magana ƙaranci take a kansa. Ko? To gaskiyar magana, idan ka zo gurin waɗanda kake ganin haƙiƙa sun kama hanya, to ka kai musu magana da yawa, ka ba su matashiya, shikenan. Yan uwa, nan ai a doron duniya muke ko? Kuma kowa ya san an ɗaura masa ƙaidi na wata rana da idan an lalube faɗin duniya za a samu baya nan. Ko ba ka bane? Kowa ya san akwai wannan ƙarfin da ina nan a tsakanin kafaɗinsa. Akwai ranar da za a duba duniya min awwaliha ila akhiriha, kai baka nan, kuma mutum ya ƙare baki ɗaya. Ko kafiri bai musa wannan haƙiƙar ba, ya san akwai rana wacce ɗan adam zai tafi. Kuma wata masarauta ce wacce daɗewarta ba kaɗan ba ne. Tsohon tarihin wannan duniyar ya fi ƙarfin lissafin ɗan adam, amma saboda ƙadarin Ubangiji da ikonsa zai fito da kai ka leƙo, ka ɗan kaiwa da komowarka na 'yan mintunan da za ka yi, sai kuma ka juya ka koma. To abin da nake so ni in mana matashiya a kai, a lokutan da muke mururi a wannan duniyar, za mu juya mu koma kamar kasuwa muka zo, za mu koma gida. To mu yi ƙoƙari mu koma da ribar da ake buƙata a koma da ita. Lahira dai za a koma. To ita lahira, jama'a, lahira waje ne wanda ake buƙatar ɗan adam idan zai koma ya zama ya koma da abin da in ya je da wannan kayan za a dinga yin lale da shi, ana marhabin da shi cewa ka zo da abin nema. Kar mutum ya sake ya shiga wannan duniyar ya je da kayan da ba su ake buƙata ba. Ko ya ce rabbir ju'uni, za a ce kalla, ita ce an saka. Muna duniya, Allah kuma ya yanke wa kowa hanzari. Wallahi Allah bai ban mutane a duhu ba. Ubangiji bai bar sakan ɗaya tak a duniyan nan ba face yana kora mutane zuwa su san martaba wacce ita ce ƙarshen martaba Wacce ɗan adam yake ta'ammali da ita a duniya. To tun farko sai a sabiƙin iliminsa ya yi nufin ba kawai zai halicci mutane ne kowa ya ce shiryayye ba ne. A'a, ya ɗauki wata ƙa'ida ma da ike turo manzanni su zo su dinga gaya wa mutane ga lamarin Ubangiji. Kafin manzanni ma har maluma Allah ya ajiye su a doron ƙasa wanda su kuma za su kora mutane zuwa sanin lamarin manzanni. Dawa'iru ne Allah ya halicci mutane a kansu. Ita duniya ba wai watso mutane Allah iya haka ba, a'a. Tsarin yadda iya halitta shine da'irori haka yi, da'ira da'ira, da'ira da'ira. Duk da'irar da ya sa ka akwai manyan da'irori, akwai ƙanana. To in ya saka ka a da'irar nan, ya ce fita ta nan gurin, ko mutum ya fi kowa ƙoƙari a duniya ba zai fita daga nan gurin ba. A nan zai ta zamansa har ya ƙare rayuwarsa. To saboda haka, kaga yayi da'ira ta mutanen kirki, salihai, yayi da'ira ta waɗanda suke ‘yan wutar jahannama. Allah ya kiyashe mu. Wannan da'ira ta mutanen kirki zaka iya cewa ga yawansu? Eh? Abba za ka iya irga su ba. Mutanen kirki ko na iya unguwan nan ba za ka iya irga su ba. To ana yawan mutanen kirki salihai salihai, sai Allah ya ce to a ciki za a kuma fitar da wata da'ira, su ne malamai. Malamai. Su waɗannan mutanen kirkin sai su dinga zuwa suna zuwa gun malaman nan don su samu mataraki samun ci gaba. Malamai. Daga malamai sai ana a cikin maluma maluma sai Ubangiji sai ya tace waɗansu ya sanar da su haƙiƙan ilimi. Ilimi ya suna ya tara. Ka san akwai iya fassara. Mu yanzu an zo zamanin da fassara ma bata yiwuwa, amma duk da haka dai kuma malaman ne kuma wai fassarar baƙin. To daga nan za a tafi a ce kuma ga da'ira ta auliyau, waliyai, waɗanda su kuma suna da wani ilimi, suna da wani sirri tsakaninsu da Allah. Waliyai su ma ba za ka iya riga yawansu ba, suna da yawa. Ala inna auliya Allahi la khawfun alai, ai da'ira ce, in mutum baya cikin su baya ciki. Daga waliyai ai sai siddiƙai kuma, wanda su kuma a cikin da'irar walitakar sun sake samun wani rank wanda Allah ya cira su, su ma waɗannan baka cewa ga adadinsu. Sai shahidai, su ma adadinsu yana da yawa. To koyaushe aka ɗaga kan martaba sai kaga ta ɗan ƙara tsukewa. To a ciki sai a ce kuma ga waɗansu su sunansu ma annabawa. Annabawa su waɗannan ma suna karɓan magana ne daga Allah. Daga su annabawa suna da yawa, sai a ce akwai waɗansu sunansu ma rusulu, manzanni. Manzanni waɗanda su kuma bayan sun karɓa daga Allah sai kuma su taho sai su kawo wa bayi saƙon Allah. Sai a ce sun kai wajen su 313. A cikinsu waɗannan manzanni sai aka ware waɗansu su wajen nawa? Su wajen biyar ko su huɗu. Sai a ce sunansu ulul azumi minar rusuli. To daga nan to da'ira ta gama cika, saura kuma alfardul jami'u. Alfardul jami'u Wanda shi ne ɗaya tak kuma mudulaki. Allah bai sa masa turke ba, bai maƙaidi ba. Shi yasa zaka ji shehu yana cewa habahu wa ajdahu wa qarraba zatuhu li hadratihi al-aliya wa aba wa nayyafa. Mallan, ka taba jin yabo irin wannan? Eh, duk ma'ana ɗaya ce fa aka dinga canja mata riga, kuma ana ɗauke ta daga wannan matsayi tana ƙara gaba. Habahu, ba Allah ya masa kyauta ba kenan, sai ya ce wa ajdahu. Daga nan sai ya ce wa qarraba zatuhu li hadratihi al-aliya. Daga nan sai ya ce wa ada, sai ya ce wa nayyafa. Saboda haka sau da yawa wani lokaci idan muna karatu ina gaya wa mutane ta yadda kuke ganin sulukin rayuwa fa ta duniyan nan da muke yi, haka lamarin Ubangiji yake. Dan Allah duk wanda yake tafiya akan keke to yayi haƙuri da mu'amaloli da ahwalu na keke, ya zaman sa haka. In ya ga mai mashin, kada isa ke yi masa jayayyan matsayinsa na mashin. Ko? Haka kai ma mai mota, kai mai mashin in ka ga mai mota, ka ƙyale shi da martabobin da yake gogayya da su, kai ba ka da ruwa da wannan. Haka kai ma mai mota, za ka ga wani a saman ka yana tafiya, shi yanzu ba ma wai mota yake shiga ba, a sararin sama yake tafiya. To saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala, jama'a, a taƙaice ya nufi bayi da alkhairi, ya nufi bayi da alkhairi. Ta yaushe yaushe ya nufe su da alkhairin? Ina yawan ba da misali, akwai wata aya tana nan a Ƙur'ani. Ita wannan ayar Ubangiji ya tattare baki ɗayan abin da ɗan adam yake jin daɗi da shi a duniya, Allah ya tattare shi a cikin ayar nan. Ya kuma gaya masa cewa ba wanda ya isa yi wannan in ba ni ba. Inna fi khalqis samawati wal ardi. Ko? Dama duk wata shegantaka ma da ɗan adam zai ba sai ma ya samu gurin ba tukunna. To Allah ya ce ni na halittan ma ƙasa, na halicci sama. Ko? To wannan aikin ƙarfi ne malam. Khalqus samawati wal ard. Malam ko ba sai dai ji labari ba. Ya kuma zo dan ƙarfinsa idan ga cewa awalam yaral ladina kafaru anna samawati wal ard kana taratqan. Malam ka san ƙarfin da aka yi aiki da shi a nan? Eh? Fafataqnahuma ratuku da fatuku. Dan adam duk bala'insa bai dai haƙura ba. Sammai da ƙasai fa ya ce na ɓara su. Saboda me? Saboda shine zulquwatul matinu. Ko baka ba ne? Ba shine sarkin ƙarfi ba? Ya ɓara sammai da ƙasai. Amma na gaya wa 'yan uwa, na ce sau da yawa idan Ubangiji zai wa mutane bayani kan wata ƙa'ida, zai musu bayani filla-filla, daki-daki yadda za su gane. Amma billahi lazi akan manzan Allah ne wannan ka'idar, ko in ta an yi sa'a ta zo daidai da ganewarku shikenan a tafi. Idan ba a yi sa'a ba ta zo da ba ta zo da ganewarku ba, shi dai ya faɗi zancen annabinsa kurum. Shi sa za ka ji shehu ya faɗi wannan ka'idar. Yana cewa ifadatuhu minhu ilaihi fahalani mahayya rasulillahi wal ainu kallati fatayyamani shauqan wa azza liqa'uhu. Kaji fa idhil islatu jidi wala qadamu dhallati. Yanzu wannan da wani yare ake maganan nan mana.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba ya ce yanzu a cikin aya ba ya ce shine sarkin ƙarfi? Wa yake musun wannan? Eh? Amma malam da ya kalli shugaba Muhammadu, malam ya muka yana cewa innahu laqawlu rasulin karim. Sai ya ce me kuma? Ah, yanzu da zufa ya ce shine ziku wata. Ya ce shugaba Muhammadu ma sarkin ƙarfi ne. Yanzu ne ya ce to da za a sa wa wani bakin bindiga ya ce faɗa mana mashhadin ƙarfin annabi, wala ba zai iya sani. To saboda me? Saboda Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya halicci shugaba Muhammadu dan yadda ike nufin bayi da alheri, ike nufin bayi da rahama, ike nufin bayi da arziki, sai ya halicci shugaba. In dai ka zo duniyan nan kaga ya haɗa ka da shi, to na rantse maka da Allah yana nufin ka da alkhairi. In dai ka zo duniya wannan abin da ake kira shauku da mahabbatu da garamu waɗanda za ka ji 'yan da'irar suna amfani da su, kaji baka gane wannan ba, to mutum ya gurfana gaban Allah ya nemi afuwa kuma ya nemi sauƙin Allah, domin dalili Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya shugaba Muhammadu shine muntahan magana. Haka Allah ya sa shi. Wa idza akhadna minan nabiyina wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina, ka tuna sanda na karɓi alƙawarin annabawa inji Allah, lama atainakum min kitabin wa hikmatin. Su annabawa akwai manzilar da Allah yake ba su, ya ba su littafi, ya ba su hikima, ko ba haka ba? Sai kuma ya ce annabuwa na je ka gunsuwa ne, annabuwa na je ka gunsuwa ne, annabuwa ne, haka yake faɗa. Wa ila Madiyana akhahum Shu'aib, wa ila Adin akhahum Huda, ko wa ila Samuda fa akhahum Salihan. Nuhu ya ce inna arsalna Nuhan ila qaumihi, ko ba shikenan ba? Sai ce ma da na tura shi gun mutanen nasa ga ma abin da na lakana masa, sai ne an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Kaji ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusul fa, Allah yana so ya kafa ma mizani. Cewa da na tura shi gun mutanensa cewa ne yi musu gargaɗi dan zan karera ya sun kakkashe su idan ba su ba abin da nake so ba. Malam da lafiya aka zo musu? Haba malam. A daidai wannan mashhadin da Allah ya kalli shugaba sai ya ce ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi iznillah. Amma da a daidai inda aka ce da annabi Nuhu an anzir qaumaka min qabli an yatihum azabun alim, shi kuma namu sai aka ce da shi walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka ja'uka fastaghfirullaha. Yace ko a gabanka an ce in yi gafara, eh na saurara na ji za ka yi magana ko ba za ka yi ba, za ka ce in yafe ko ba za ka yi magana ba. Fastaghfirullaha. Malam ka duba mutane wai me yasa waɗansu ba sa gane abin da Allah yake faɗa? Yanzu din da ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha, inda wani ne ba cewa zai wasa gafarta lahum kurun a wuce ba, eh da aka ce a'a, tunda an ce ja'uka kuma muna buƙatar a in za su iya ma barinsa, ai ina ganin da bakin ma zai wadatar ko? Eh? Dan idan akwai tashwishi kawai su bar shi sai mu yi a haka.
Sai ka samu sunan mutum. In sunan ne zai bar mana sunan.
A bar shi ba komai. Ana ji? Ai za a iya yi a hakan ma ko? To. Ubangiji maɗaukakin sarki ka ji a daidai gurin sai ce walau annahum izzalamu anfusahum ce ja'uka fastaghfirullaha. To sai aka ce a mashadin nan in wani ne yake wannan maganar cewa zai wastaghfarta lahu. Sai Allah ya ce a'a, shugaba fa malam duk maganar da za a yi sai an duba wacce za a gaya mar. Sai a yi wani abu da 'yan balaga suke kiransa al-iltifatu. Shi iltifatin dan me aka ce wastaghfara lahumur rasul? Aka tashi daga hidaba aka koma gaiba. To yanzu an zo ana maganar wani dalili ya jawo wannan matsayin ya koma haka. Malam Allah bai azurta mutum da hasken shugaba ba, sai dai ta wani zance kala-kala daban. Sai dai ta wani zance kala-kala. Ka ji abin da Ubangiji ya faɗa. Ya ce wasta gafara lahumar rasulu. Sai ya ce lawajidullaha tawwabar rahima. Da aka wannan magana kadai ta isa ta yamutsa kwakwalen waɗanda ba su da haske. Amma saboda waccan ka'idar tasa, in idan sirri ya taho zai faɗi shugaba. Kafin ku gama gane wannan sai kuma watsa muku wani. Fala sai gashi na cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu. To kaji inda ake so ka je ka tsaya malam.
Bar wutan kawai a ci gaba da
Ya bar shi a kunna mana wannan fitilar za ta wadatar insha Allah. Za ta yi? Yawa, to a bar shi haka. A ce kasu kuma kunnawa ma a bar shi. To kaji abinda Allah ya faɗa. Me yasa? Saboda da yawa daga waɗansu martabobi na abubuwa da Allah yake yi, ko mutum ya gane ko bai gane ba, shikenan Ubangiji ba ruwansa. Amma shi wannan annabin ba yadda ba, sai ka gane kowaye mutum, da musulmi da wanda ma ba musulmi ba.
Solan nan kunna mana solan.
Za ta yi? Ka san rashin ko hasken wuta, hasken rana yana tasiri a jikinta.
Ai ko karan ne kawai aka. Kunna mana
Ba wani abu bane, a kunna za ta yi.
Eh, za ta yi.
Fara waya tana. Kakkashe wuta.
A rarrage mata ƙarfi.
A ba rage.
Har fankokin da aka kashe su.
Kunna solar? A kunna solar.
Su mai da ma ɗan. Idan an yi a kulle ƙofar nan kawai ya sake shigowa. An gama a kulle ƙofar kawai ya sake. Sun gama?
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله،
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله،
الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
الله لا إله إلا الله، الله لا إله
إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله،
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله،
الله لا إله إلا الله،
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله،
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله،
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله،
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله،
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله،
الله لا إله إلا الله،
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله
محمد رسول الله عليه السلام الله صلى الله عليه وسلم.
Alhamdulillah. To alhamdulillah.
Mai tsada sai da haka.
Eh, haka ne, ai ba komai. To saboda haka ‘yan uwa, duk waɗannan abubuwa da za ka ji Shehu Ibrahim ya faɗi wata kalma. Wannan kalma mai tsada ce. Ina cewa bashirun nazirun aqibun wa sana'uhu bihi ja'anal furqan, wa sana'uhu bihi ja'anal furqan. Yaban annabi dai masa kirari, to in kana neman inda aka yi shi, tafi cikin zancen Allah. Allah rabbul izzati wal jalal. Ba za ka ce Allah fa magana ta ƙare.
Tabaraka wa ta'ala.
Hailala za ka yi da yawa shine in ka ji Allah ya faɗi annabi sai ka ji kamar ranka zai fita. Amma hasken la ilaha illallah bai ratsa ka ba, ina Allah zai faɗi annabi ka fahimci me yake nufi? Ba ka gane ba. Kuma gashi ya buga misalai, kullum yana faɗa haka. Misali ne dai gashi nan, littafi ne Allah ya ce mai albarka muka saukar da shi zuwa gare ku, amma ce abinda nake nufi liyadabbaru ayati, don ku yi tadabburin ayoyi. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, amma sai ya ce liyadabbaru ayati. Ka ɗauki a kar ai fifita ana zancen annabi, ai shine jin daɗin iska. Yanzu wannan mafici zaka yi, zancen annabi fa ake yi, eh, zancen shugaba ake. Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai faɗi abu ɗaya tak, mutane su yi gangan ko su haɗu, amma kullum gajiya ce za ta kama su. Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila samai kaifa rufi'at. To kullum sai na faɗi wannan. Wai ba za ku kalli ga ayoyi ne na kaunu ga sanan ya jera mana su, amma sai ka ga wato kaman a haƙiƙa ma'auni ne Ubangiji ya kunna ike so mutane su yi tadabburi su gane waye shugaba Muhammadu. Ba za ku kalli sama raƙumi ba yadda na yi shi, to ba za ku kalli ma sama yadda na ɗaga rufinta ba. Ai kayayyaki ne da yawa a sama ko? To shi ba maganar kuma yake so, kawai abin da yake so ya ayyana shi.
Yadda ga ƙasa nan, to daga nan ƙasa zuwa a taɓa sama ta ɗaya, kun ga, kun auna, kun gane tsawon tazarar da take tsakanin ƙasan da sama? Shine raf'u kur ko? Tunda ai a ko ina zai faɗi saman da yawa, kurin abin da yake faɗa kenan. Can sai ya ce rafa a samkaha. To kaga dai rufin so ike ce ya ɗaga shi sama ko? Wa ɗuri wa kitabun masdur fi raqqin manshur wal baitul ma'mur, sai ya ce me kuma? Wasaqaful marfu. Kaga dai rafu'u ya kuma fitowa ko? Yadda i daga rufin sama kurum yake so a je a duba masa a gani yayi gwaninta ko bai ba.
La hawla wala
To mun zo zamanin da za a tafi wannan magana. Shekara ta 1977 an ɗauki Voyager an tura, ko Voyager 1 ne ko Voyager 2, yan dai astronomy sun sani. An tura shi ya tafi sama, yana ta gudu, ina ta gudu, yanzu ya tafi ya ci wajen kilomita ya fi biliyan 10 sha kaza ko biliyan 40. Ina nan a sama ina ta tafiya tun 1977, ina ta tafiya, tafiya ike, tafiya ike, ina ɗauko hotuna ina watsowa, abinda ya gani ya ɗauko hoto ya watso. To an binciki wai nisan zango nawa aka ci a sama yanzu, sai aka ce kwatancin yadda aka yi tafiyar yanzu, kaga an fi shekara 40 yana tafiya ko? To sun ce kamar kiyashi ne ya hau ɗan yatsan mutum na ƙafa a nisan sama, a nisan sama fa, kamar kiyashi ne ya hau ɗan yatsanka, wai kuma ina da niyyar zai zo nan kanka nan. Yanzu gwanintar rafu'us sama'i bata fito ba. Kuma tun da aka yi haka ya nuna za a iya zuwa sama kenan? Ba za a je ba. Ya nuna za a taba ganin sama? Ba za a ga sama ba. Me yasa? Saboda kalmar hadaratu zatil aliyati ta raf'u ta fi ƙarfin ƙudurar ɗan adam. Ƙwaya ɗaya fa, ƙwaya ɗaya tak. Yau ɗan adam kullum gajiya sai ta kama shi. Ina jin kwanan nan wani masanin ilimin tafiyar sama ina cewa idan ɗan adam yana so ije inda rana take, to ba zai je inda rana take ba sai dai a amfani da gudun haske. Gudun haske kuwa shine duk sakan ɗaya ka ci kilomita 300,000. Kamar yanzu nan in sakan ya buga daga nan Bauchi ka je Legas sau 300,000 ka yi kwana ka dawo a sakan ɗaya. Yanzu wani zai ji wani abu yana mutsu-mutsu a cikin kwakwalwarsa nan gurin, ko ba haka bane? Saboda wannan lissafin babu shi a nan. To suka ce in za ka yi wannan gudun, to za ka je inda rana take a minti 3. A minti 3 kacal za ka je ka rungumi rana. To sai suka ce ana tafi akwai majarratu a sama, guraren duniyoyi kenan. To suna cewa in ka wuce inda rana take za ka je a awa 24. Akwai wani gu za ka je a sararin saman nan a kwana 3. Akwai wani gun da za ka je bayan kwana 14. To sai da suka faɗi inda in kana so ka je wannan gurin daga nan ƙasa, kana so ka je wancan gurin da suke bayani a sama, ba a je sama ta ɗaya ba, a gudun haske duk sakan kana cin kilomita 300,000, to baka zuwa wannan gurin sai bayan shekara biliyan 46. Shekara biliyan 46 fa. Ba fa aje ni
da gudun hasken.
Da gudun hasken.
Wanda cikin ba wani jiki da zai iya ɗauka ko dutse.
Babu wani Babu wani zati da zai iya yin wannan abun, babu. Amma sai ga halarar zati tana cewa wa huwa bil ufuqil a'la. Summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini fa auha ila abdihi. Wannan shugaba kenan. A shafa yana nan hadisi alƙali ya faɗa. Shugaba ya ce da muka bayan ya fito daga masallacin Qudus, ya ce suna hawa buraka, ya ce muna fara tafiya sai ga mu a sama ta ɗaya. Yace da na so ma sai in taba jikin sama ta ɗayan ma. Yanzu wanda isan wancan karatun ya isa ya faɗi sunan Annabi lami lafiya? Yana ca da na so sai in taba jikin sama ta ɗayan ma. Saboda me? Saboda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya firgita ɗan adam akan ya gane masa wannan shugaba. Yasa za ku ga hankula suna tashi, hankalinmu ina firgita, wai mutum da sunan ilimi ya ɗauko tawaya dangana wa shugaba, ya ji kuma ba komai, ya ma dinga da awai ai karatu ne, zan nuna ma gurin da na karanto gurin.
La hawla wala.
Wannan shine shugaba malam. Tun da kaji ai yanzu na faɗi kalmar nan, magana Isra'i ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Sai ya ce innahu huwa samiul basiru. Daga nan ka kuma jin an yi wani bayanin tafiyarsa, ya shiru, sai aka ci gaba da wani bayani. To da zai tafi sama kuma fa, wan najmu idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa, wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil. Duk da wa ake magana ne? To ya aka kasa ritsa waccan rafa'a guda ɗaya, wannan jimlolin kuma fa ya za ka yi da su? Ina cewa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla. Shehu yana cewa dana fatadalla duna kaifin, kaji fa innahu taqasara an hazaini kal jabarut. Shehu ce barin gaya muku in hutar da ku, ce fasirrun sarabi sirri lisirri wahdahu fama samma illa alhaq wa sirru lahutu. Ko dan kai digiri a larabci zaka iya bayanin nan gurin? Wala ba ka iya ba. Yace fayalaka min mar'an hunaka wa masma'in hawahu habibullahi war rusulu ma'utu fa aina duwan min za wa aina kalimuhu wa aina allazina ja wa masjiduhu alhut. Isa zaka ji su idan lamarin sa ya girmama a gare su, sai ka ji wasu halaye suna zuwa musu, ko kai kankan an tambaye ka baka iya bayanin ya ainihin wannan bayanin yake. Shehu Ibrahim yana cewa lihubbika yad'uni dawa'in adidatu, dalilai ne masu tarin yawa suka sa nake kaunarka ya Rasulullah. Jamalun wa ihsanun wa tab'un muwafiqu shaja'atu nafsin summa azmun wa hikmatun wa sabrun mata saqal baliyati khaliqu wa ayatu sidiqin bana jaharan bi annaha. Haka dai ya ta bayani, yace waɗannan dalilai sun sa ina son ka ya Rasulullah. Yace waɗannan dalilan waɗanda da su ne aka yi su Ashafa, aka yi su Anwarul Muhammadiyya, aka yi su Sahihul Bukhari, aka yi duk dai aka yi su. Amma can kuma sai ya ce fa ba'isu Ibrahim li shauqi wahidun.
Gaskiya dalili ɗaya ne tak isa nake son ka ya Rasulallah. Wa lastu usannihi, wallahi ba zan mai da shi biyu ba, ballantana in ce ya kai uku. Sai aka ce shehu to da Allah ga ya mana ƙwaya ɗayan nan. Sai ya ce ba za a faɗa ba, alaika salatullahi. Haji fa. To dan haka jama'a, wannan shugaba wallahi duk wata magana ta ƙare maka, kar kai sake ranar fitan numfashinka baka ci jarrabawar da Allah yake so ka ci akan wannan shugaban ba. Duk wata giggiwa ka tafi can kai a baka, amma ka zo nan da'irar ka tsaya har ka samu abin da kake nema tsakaninka da Allah. Allah bai taɓa ba wa ɗan adam dama ta sakan ɗaya ya sauke wa wannan shugaba daraja ba. Bai yadda ba. Wallahi duk abin da ka ji ya gaya masa yabansa yake yi, saboda tun farko ya sa masa suna Muhammadu. Muhammadu. Muhammad. Me Muhammadu? Ka tsaya ka fahimci ma wannan sunan tukunna, da yadda aka narko shi, da yadda aka Allah yake bayyana shi, da yadda yake dinga mu'amala da shi akan wannan sunan. Ko? Haka kurun fa ina cikin magana da wani abu daban, malam sai ka ji ina kaɗo linzami, sai ka ji ina kaɗa linzami. Ka san waccan magana ba ita ce ma damuwarsa ba, shi ga wanda yake so ya faɗa nan. Sai da i haka Ƙur'ani. Tun da Ubangiji ya gaya mana annabi Musa waktara menene Musa ko 70 rajulan limiqatina. To tun da ifara kwararo wannan zancen, idan ya je gabar da zai faɗi annabi sai kaga ashe dama ba muradin annabi Musa yake nufi ba. Yana faɗa ina faɗa har ya zo inda yake cewa wa katub lana fi hadhihi dunya hasanatan wa fil akhirah inna hudna ilayka qala azabi usibu bihi man asha wa rahmati. Allah ne fa yake magana, wasi'at kulli shay'in fasaktubuha lillazina yattaquna wa yutuna zakata wallazina hum bi ayatina yu'minuna. Duk wanda yake bin Allah, Allah iya da biyayyarsa, to yana cikin ɗaya daga cikin uku. Ko annabi ne, ko mursali ne, ko salihi ne, ko mutumin kirki ne, in bai samu kansa a cikin allazina yattaquna ba wa yutuna zakata wallazina hum bi ayatina yu'minuna, to ba na Allah ba ne shi. To sai ubangiji ya ce to wai suwaye ne allazina yutuna zakata, suwaye allazina yattaquna wa yutuna zakata wallazina hum bi ayatina yu'minuna, suwaye su? Tunda labarin annabi Musa nake bayarwa, sai Allah ya dawo yana allazina yattabi'una ar-rasula annabiyya al-ummiya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibatu wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'is wa yadh'u 'anhum israhum wal aglal allati kanat 'alayhim. Sai Allah ya ce to kun ga ku taro hankalinku, fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu. Wai waye hu ɗin nan ne da ake faɗa? Wattaba'un nuran lazi unzila ma'ahu. Allah ya ce ulaika humu, duk inda kuka ji na ce humul muflihuna, wallahi su ne wanda suke bin wannan annabi. Sai Allah ya ce to ni ma na faɗi tawa, kai ma faɗa musu ya Rasulullah. Sai ka ya ce qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaikum jami'an. Kaji yadda sirrin halarar zati take aiki, sai ta ce kai ma faɗi, gaya musu, domin kai ne khalifa ta alal idlaq. Sai ce ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an lillazi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu. Sai Allah ya ce to Miƙo min ƙarasa musu. Fa aminu billahi wa rasulihi nabiyyil ummi.
Astaghfirullah.
Fa aminu billahi wa rasulihi nabiyyil ummi allazi yu'minu billahi wa kalimatihi. Sai Allah ya ce wa tabi'uhu. Kamar fa Allah yana cewa kun ga abin da zan ga mu, ku fa bi shi fa, ku fa bi shi fa. Nan fa magana take, wa tabi'uhu. Saboda kakku ji waccan qadiya da ta faru, an ce da Annabi Musa, ka san wanda ya kai ilimin ka ku a duniya yau? Sai ya ce la, wallahi ban sani ba, ban san wanda ya kai ilimi na ba. Haka fa ya faɗa. To ashe wannan kujera akwai mai ita, akwai mai ita, shugaba ne. Allah yake ka ce ba mai ilimin ka, ka tashi kurin ka ɗau jakarka ka fita ka nemi karatu, ka tafi. Akwai abdun min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Ka je ku haɗu a majma'ul bahraini, tunda kai baharu ilmin shari'ati ne, to ka je ka gamu da baharu ilmin haqiqati a majma'ul bahraini, za ku tattauna. Kaga ije duk abin da aka yi aka yi, amma da mai kujerar ya zo, ya muka ji ana cewa da mai kujerar ya zo ba kallon halitta i duka ba, ya ce inna atqakum wa a'lamakum billahi ana. Shi ba ma wai ilimin wai wannan na takarda ba, inna atqakum wa a'lamakum billahi ana. To sai a saurari mai Allah zai ce, shi ma za a ce ya tafi karatun? To gunwa za shi? Malam ba sai aka ji kuma ana cewa wa in tudi'uhu, ku koma gurinsa har yanzu. Allah yana ni kaina an kana so ka gane ko ni waye Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira. Ga wani malami nan, je ka gunsa. Ko ni ne nan kana son ka gane ni, tambaye shi, zai gaya ma. Wannan shine shugaba. Ya gaya mana ya ce ni an bujiro min da al'umma ta gaba ɗayansu. Malam a shafa yana nan ya ce falam yakhfa alayya tabi'u min al-matbu'i.
Subhanallah.
Yace ni da kwa dinga yin wani zance kala kala a haka halarata, ni ne wanda aka bujiro da al'umma ta gaba, duk wanda yake cikin al'umma ta, manzo Allah ya ce sai da aka kawo min shi na san ko shi waye. Dan haka ƙarshe duk wanda zai bi wani na san kowaye, wanda ma za a bi shi na san kowaye. Haka fa ya ce falam yakhfa alayya tabi'u min al-matbu'i. To yanzu da ka faɗi wannan, yanzu kyanda ta kama wani. Da ka ce ya san kaza, ya san kaza, sai hankali ya tashi. Shi kuma gashi a sahihin hadisi yana cewa ma min shay'in lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha, hatta aljannatu wan nar. Wai da Allah me fasarar nan gurin ne? Ni tayi ko ni ne ban san fasarar nan gurin ba. Ma min shay'in kuntu lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. A maqamin sallan nan da kafin in sallama, in dai abu ban taba ganin sa ba da na gan shi kafin ya idar da sallan nan. Ko ba haka ba? Allah ne duk ya faɗi wannan. Ya ce kuma wa allamaka ma lam takun ta'lam, wa allamaka ma lam takun ta'lam, wa kana fadlullahi alayka azima. Kada ka sake ka saki waccan ka'ida da muka faɗa, in Allah ya faɗi kalma ɗaya ko?
Al'azim.
Ba wai Allah ne ya faɗi wannan jerin gwanan kalmomin a kansa, gashi can kuma ya faɗi ƙwayoyin abubuwa wanda su ba ma yabansu yake yi ba. Yanzu da ya ce inna ardi wasi'a, ƙasa ta mai faɗi ce, to kalmar wasi'atun kurun ta ishe mu tashin hankali. Ko? Inna ardi wasi'a, ƙasa ta mai faɗi ce. To.
Yanzu sai ka je ka samu masana ilimin geografiya, wai dunkulen ƙasar nan ya yake? Abin da dai suke gaya wa mutane kullum, kowa ya san wannan karatu, cewa dunkulen duniyan nan tamu idan aka kasa shi gida 100, to in ka kwashe kaso 71 duruwa ne. Yanzu saura nawa a cikin 100? Ba saura 29 ba? To yawan duk mutanen da suke rayuwa a duniya, da waɗanda suka mutu, da waɗanda za su zo nan gaba za a haife su, ba 29 ne ya rage ba? To har a busa ƙaho ba za a ci biyar ba ma a cikin taran nan. A cikin taran fa, shi ku 20 ɗin dama ba ka da ruwa da shi, ba ka da wata alaƙa ma da shi, saboda ya ce ardi wasi'atu. To shi kuma wannan ca yake wa allamaka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Sai ce wa yutimma ni'matahu, ya ce kuma wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha, amma ya ce akan ka duk sai na karar da ita gaba ɗaya. Ko ba ka ba ne? To me abin da ya wajaba a gare mu? Shi sa duk abu yayi ƙarfi, to sai kuma Ubangiji ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Sai ya ɗauke mu ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi, ku yi masa salati, ku yi masa salati. Duk juyawar da za a yi kakkai masa wasa. Wallahi ruhi idan kamar tangaran ne, Allah kwankwatsa shi yake yi, ya watsar da shi, ba zai ƙara waiwayarsa ba kowaye in ya taɓa masa wannan annabi, in ya taɓa masa kakka yadda kai masa wasa. Ko ina za a je a faɗo, kai ko magana ce kaji za ta shigo, maganan nan za ta tayan ma da wani tsaki a zuciyarka, kar ka yadda ka ji ta, ka haƙura da ita. Shugaba ba abin wasa ba ne. Shugaba ba abin wasa ba ne. Shi ne abin da Allah yake nufi, shi ne muradullahi, kuma shi ne mahallu nazarin lahi. Idan ya ce ya yadda, Allah ma ya yadda. Idan ya ce bai yadda ba, Allah ma bai yadda ba. Allah bai yadda ba. Saboda me? Saboda duk komai ya bashi. Waccan aya da ya ce da sahabbai, ya ce da annabawa, summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi. Wai ba a karanta nan go? Wala tansurunnahu. Sai sahab annabawa suka ce Ubangiji min yadda idan ya zo kawo aiki, ya zama a lokacin muna kan aikin isar da saƙonka, yana zuwa za mu yi murabus mu sauka. Allah ya ce to shine zaman ku lafiya da ni. Idan ya zo za ku yi murabus ku ce ku ba annabawa ba ne? Saboda shi idan yana nan shi matubu'i ne, bai taba bin kowa ba. Allah ya ce dole shi za a bi. Al-Imam al-Busiri yana cewa la tazkuru kutuba sawalifi indahu ba an-naharu fa adfi hulqin dila. Ke kai yanzu a tsakiyar ranar nan kake tafiya da fitilar kwai? Mahaukaci ne kai? Ai ba sai an ce rana ta fito ka zo ka kashe fitilar kwai ba ko? Ce ba an-naharu fa adfi hulqin dila. Saboda haka yan uwa, mu girmama annabi saboda ƙarfin lamarinsa da zurfinsa. Ka duba abin da bayin Allah nan suka yi na yaban annabi. Yanzu wani irin salo ne na yaban annabi ba a yi a diwani ba?
La ilaha gaskiya.
Wani irin kalma ce mai zurfi mai daɗi wacce ake yin yabo da ita, wacce shehu bai amfani da ita akan yaba wa manzo Allah ba?
Amma kana ji da ije ƙarshe ya muka je na cewa jalla daha wa ta'ala fauka fikiri. To wai ma'ana ya ce har yanzu ka yi haƙuri ya Rasulullah, har yanzu ban ce ko alif ban faɗa ma ba. La ilaha illallah. To kuma nan karatu fa suke koya wa mutane, su kora ku kan su kora mu kan waccan haƙiƙoƙin da Allah yake faɗa. Duk kuma Qur'ani ne wannan. Saboda haka babban manufa a cikin haɗuwar mu shine soyayyarmu da Annabi ta ƙaru. Soyayyarmu da shi ta ƙaru. Kuma mu yi kishin shugaba da'iman. Mu yi kishin manzon Allah da'iman. Wallahi duk mutumin da yi masa wasa har abada Allah ba zai yafe masa ba. Shine babban gararin da bala'in. Tunda dai zai kalli Sayyidina Abubakar, ya kalli Sayyidina Umaru, ya ce kar ku kuma, kar ku kuma. Dalili an tahabata amalukum wa antum la tash'urun. Ka ji rigimar. Ce zan rushe aikin ku ne duka. Kuma babban inda tashin hankalin yake, ba za ku taɓa gane na rushe ku ba. Za ku gane ba. Su kansu baka ga yadda suke taka tsantsan da lamarinsa ba. Yanzu ya ce da Asla'u, ɗauko siddin taguwan nan ka ɗora mun, zan hau. Shine maja siddin Annabi. In shugaba zai hau taguwa, shi yake ɗaukowa ya ɗora masa siddi ya hau. To ran nan shugaba ya ce ka ɗora siddi, sai ya ce na'am ya Rasulallah. Sai ya tafi kamar zai ɗauko siddin. Shikenan bayan shugaba ya hau taguwa ya dawo, sai ya ce a kira Asla'u. Ya ce da na hau na ji alama ba kai ka ɗaura siddin nan ba. Ya ce ƙwarai ko ya Rasulallah. Ya ce ai abin da ya sa ban da tsarki ne, ni ko ba zan iya taɓa siddin da za ka hau ban da tsarki ba. Zan iya ba. Jikina ban yi alola ba, ban yi wanka ba. To ya zan taɓa siddin da za ka hau? Saboda me? Saboda me suke nuna mana anan? Saboda ban girma. Su a gabansa sun san me ake nufi da wato azziru, wato waqiruhu, wanda sarkin ƙarfin nan da ice inna ardi wasi'a aka kasa gane wasi'a ɗin nan, yace rafa'a samka aka kasa gane rafa'a. To yau kuma shi yace tu'minu billahi wa rasulihi, yace wato azziruhu wato waqiruhu wato sabbihuhu bukuratan wa asila. Ku ji nauyinsa. Muhammadu miftahul futuhat sayyidi wa khatimu silkin rusul khatiman muqaddama bihi nala kullul anbiya'i manalahu bihi zinatil hadarat. Yace waqir wasi, ka girmama shi, so shi, ka girmama shi, so shi. Isa wannan aikin da kake jin in magariba ta yi a zo a zauna astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ay ta istighfari, ay ta salati, ay ta hailala, la ilaha illallah, la ilaha, ay tai duk matallafa ne waɗanda za su kai ka zuwa ka cika wannan umarnin na Allah. Da haka mu gode wa Allah, ‘yan uwa, gode wa Allah. Allah ƙara mana san annabi, Allah ƙara mana san shugaba. Ai kare janabin manzan Allah. Wayannan bayin Allah mun ga dai irin aikin da suke ta yi. Na Sayyidi Abul Fathi, Sayyidi Man Nasir, ga su Sayyidi Junaidu, ba dare ba rana, su Shehu Burhanu ga su. An haƙura da jin daɗin samartakan ma ana aiki kan difa'i ga janabin manzan Allah. Billahi allazi la ilaha illa huwa, shugaba ba wasa bane jama'a. Iyakar bawa ya tsaya yi abin da ya dace. Tun da ya gaya ma ya ce in kun shiga kabari inna ma tus'aluna fil qabri anni, yace a cikin kabarin fa ni kaɗai ma za a tambaye ku.
Ya dawo wata ruwaya ta ana cewa ma ilmuka bi hadha rajul, wai me ka sani game da wannan bawan? A kabari fa za a tambaye ka, ka san shi? Mutum ya ce eh na san shi. To waye? Ya ce huwa Muhammadun Rasulullah. Ja'ana bil bayyinati wal huda. Ja'ana bil bayyinati wal huda. Fa ajabna wa amanna wa tabana. Manzo Allah ya ce sai mala'ikun suna jin ka faɗa haka, sai su ce nam salihan. Ce to ranka ya daɗe a huta lafiya. Amma manzo Allah ya ce ammal munafiqu awil murtab. Sai dai Allah an zo jawabi a yi bayanin nan gurin. In kun zo. Ammal munafiqu a nan gun shugaba ya faɗi kafiri ma. Ya ce akwai mutane biyu za su shiga jallayi, da wanda ike munafiki ne, wal murtab, da mai kokwanto. Mai kokwanto. Ai mutum ne kamar kowa. Eh to ba sai to ai gashi Allah ya faɗa ko? Yadullu bihi kaseeran wa yahdi bihi kaseeran. Wasu za su shirya da shi, ya ce wai to ai mutum ne kamar kowa. Me yasa ce ai ya ce inna ma ana basharun mislukum. To kaga ashe daga nan wanda zai faɗa haka iyakacinsa da ilimi shine a ja baki ya fassara kurum, amma ainihin ilimin babu. Manzo Allah ba irin kowa ba ne. To kana jin rijalun malam Albusiri yana cewa fama bulagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Shehu Ibrahim yana zuwa sai ya ce Busiri ƙara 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 wuta. Eh ta za ka yi Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun marrama zalika sabbihi. Yace ka ji mai da za a dinga cewa fahu sifatun shabbahatuhu bismi fa'ilin wa laysa bi shibihil mustafa gairu ainihi Muhammadu lam ya'rifu gairu ilahihi yadhiqu jami'ul kauni an hamli kaunihi. Yace ta'arrafa fihi al-haqq wa huwa munakkarun mudalsamu sirrin la yarimu bi qursihi. Yace Muhammadu shamsul haqqi fadlan wa shuhratan fa hul alamul ma'ruf ainu tanazzuhi jamadatu hadha kauni tadari Muhammada kazal ujumu wal ajamu min ba'd urbihi tanakkara ma'rufan lada kulli aqilin fama urifal muqtaru illa bi nafsihi faminna atana mursalan wa huwa rahmatun min Allah maula al-khalqi a azim bi khalqihi ko bi khulqihi. Sai ya ce wa zakkahu rabbul arshi wa huwa mubarrizun wa qarrabahu qurban yuhalu li jinsihi. Sai ya ce kai kafa in je ramin da wani ba zai iya fitowa ba, ku dan dawo baya. Wa ma waladar rahmanu wa huwa ubaiduhu. Wai sai ka ji a fi sa malam da kake jin ilimi fa na faɗa suna ya tara fa nan aka zo aka ce to yanzu a zo a tambayi shau me yasa ya ce wa ma waladar rahmanu fa huwa ubaiduhu. Mala a nan na ga karama bayin Allah. Kai ka ce Allah ya masa kashafi, za a samu yan gigiwa za su zo su ce nan gurin me yasa shehu ya ce wa ma waladar rahmanu fa huwa ubaiduhu. Ce in an ce ubaidu ba ƙaramin bawa kenan ba, to ka ce fa huwa ubaiduhu kana nufin annabi ƙaramin bawan Allah ne? Sai shehu ya ce a'a, fa jalla ilahi laysa shay'un kamithlihi. To sai da ran da wani ya zo min da wannan magana ce to ka ji abin da ya ce walakinna a'lal khalqi fadlan. So yake fassara wannan ubaidu da ya faɗa, walakinna a'lal khalqi fadlan wa shuhratan. Sai ya ce Muhammadu zakal abdu. Kaji Muhammadu, to da zaka da alif da lamun jikin abdu da kuma al'abdu ɗin an haɗa maka, in ka san baki to sai ka san me ake so a gaya ma. Allah ƙara masa tsira da aminci, Allah ƙara mana sansa, Allah ƙara mana imani da shi. Waɗannan majalisu na waɗannan bayin Allah na wannan gari da Allah ya haska wannan gari da su, Allah ya sa musu albarka. ‘Yan uwa, mu ƙara himma, lokaci yayi nisa, kar ka tafi kana wasanni, ka zo ka zauna a majalisu na ilimin nan ka dinga amfanuwa da abin da zai amfane ka. Ka zo ka zauna ka dinga jin abubuwan da ake karantawa za su yi maka amfani, za kuma a gudu da kai tare a tsira da kai tare. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana ƙaunar shugaba. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Allah kuma ka ba mu babban rabo wajen hidimtawa manzon Allah. Allah ka ba mu babban rabo wajen ladabi tare da annabi. Allah ka ba mu babban rabo wajen kaucewa da duk inda za a yi wasa da janabin shugaba. Allah ka amsa mana waɗannan addu'o'i namu. Rijalai na wannan gari mai albarka da suka koma ga Allah, Allah ya gafarta musu. Allah ya gafarta musu. Allah ya haskaka makwantansu. Allah ya ba mu albarkacinsu. Mu da muke rayuwa a yanzu, Allah ka lulluɓe mu da albarkarsu. Waɗanda suka bari a baya kuma su ne halifofinsu, Allah ya ƙarfafe su. Allah ya ƙarfafe su. Allah ya ƙarfafe su. Allah ka tabbatar mana da alkhairinka. Allah ka ɗauke mana dukkan damuwa. Wannan ƙasa tamu bil ahassi sahun farko garin da muke ciki yanzu, shi wannan gari na Bauchi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa kariya. Duk waɗansu abubuwa da suke shigowa na ruɗani, Allah ya ɗauke wa wannan gari. Abubuwa na rashin tsaro, Allah ka ba wa wannan gari kariya. Alfarma sayyidina Rasulullah. Sauran garuruwan musulmi baki ɗaya, Allah ka saukar da aminci. Allah ka saukar da aminci. Ita ƙasar tamu baki ɗaya, Allah ka kai ta alƙibla mafi kyau. Allah ka ba ta kyakkyawan makoma. Albarka sayyidina Rasulullahi. To sai Allah ya ce da shugaba, wala qad atainaka sab'an minal masani. To sab'ul masani an ce Fatiha ce. To kowa ya karanta Fatiha kafa ɗaya, ka miƙa ta hadiya ga shugaban halitta. Da sai ya ba sai
Kowa aika hadiyansa. Alhamdulillah.
Allah ya karɓa mana.
A ƴan uwa, mu ce alhamdulillah. Mu ƙara ce alhamdulillah. Mu ƙara ce alhamdulillah. A yau na san da yawa ba za su yi bacci ba. Na ga wani ya mun text ya ce, akramakumullahu, na ga kuna ta nishaɗi. To wannan sha'anin shugaba kenan sallallahu alaihi wasallama. Halin da muke ciki ɗin nan yau muna cikin farin ciki, muna cikin daɗi, ko muna cikin nauyi. Shi dama haka soyayya take, tana gadar da abubuwa ne da kishiyansa. Idan ka ji ka ce wayyo, in an ce me ka ce soyayya. In ka fashe dariya ka ce me ka ce soyayya. Saboda dawa'i ya da'i wa huwa hubbi muhammada. To Allah ya sa maganin nan yana cikin wannan halin da muke ciki. Allah ya saka da alkhairi. Ba mu da abin da za mu biya, sai dai mu ƙara ce Allah ya ƙara sadawa da har haɗawa da Annabi Muhammadu. Maganganun da ya gabatar jawabai ne da sun cancanta a rubuta shi da zinari. Kuma muna da godiya wa Ubangiji Maɗaukin Sarki. Mun jima muna so muna shirya gayyata na musamman domin zuciya tana samun inshirahi da maudu'ai daban-daban daban. Amma da Allah ya tashi sai ya mana babban kyauta, sai gashi mun samu maudu'i mafi girma har tashin alkiyama, shine Annabi Muhammadu. Duk abin da za a faɗa kawai dama dai zamto kaman gezza ne.
Abu ɗaya zan faɗi, zan mika abin magana zuwa ga Sheikh Abdul Fathi, kasancewar lokaci da kuma sun ɗauki hanya mai tsayi. Jawabin da yake gabatarwa, Maulana Shibran yana cewa fa amrun ta'ala an khuturin wa khadirin fa subhana man abdun ladaihi bashir. Wato dukkanin tunanin da zamu yi da abin da tunanin zai tsargo bai sai gano karatun da ya gabatar ba a yanzu. Kawai dai na san kowa na jin ya tafasu, ko ba haka ba? To Allah ya ƙara tafasa mu. Maulana Shibran yana cewa walaita rasulullahi kana musairan libarhama naran khalidan kulla mas'ari. Batun da yayi na maganan ƙarfin shugaba alayhi salatu wassalam, akwai wani kissa da naga wani malami yana bayarwa, an tambaye shi yaya zai faɗi irin lokacin da shi yake sifanta manzon Allah kaza adudun ablun wa ablun zira'uhu, ana faɗin damtsan manzon Allah. Da yawa ana bada hadisin rukana wajen nuna ƙarfin annabi Muhammadu. To shi wannan malami yace shi ya gano hadisin Salamatu ibn al-Akwa, wani sahabi ne wanda gudunsa ya fi ƙarfin kyafta ido. Idan za a fita yaƙi da manzan Allah, shi baya hawa doki. Ya zo ya sallama wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, asalin shi kamar da ka yace shafshuta ne, maharbi ne, duk abin da ya harba sai ya samu. To da ya zo ya imani da shugaba, sai aka zo aka je za a je yaƙin Khaibar, sai ya bi su. To a cikin tafiyan sai wani ya soke shi a kafa. Aka dawo, bayan an dawo sai ya zamo gashi ya zo da rauni, sai aka zo da shi gaban manzan Allah. Annabi sai ya karɓa, ya kama kafansa kai, sai ga annabi ya riƙe kafansa, sai annabi ya sake shi. To tunda manzan Allah ya sake shi, idan an fito yaƙi shi kaɗai yakan tasa mutum 40. Kuma idan ya sa doki a gaba da gudu, to ko da rundunan dawakai ne, sai dai su ga ƙuransa, sai da ƙarfin kawai tofin sayyidina Rasulullahi. To kaga a jawabin da shehu yake yi, shehu mai ashifa, wallahi hankali dai ba zai gane ba tunda an ce shugaba ne. To fatan mu Allah ka ba mu girmama annabi, ka kuma yafe mana akan abin da muka gaza na haƙƙin manzon Allah, don ba wanda ya isa cika haƙƙin annabi Muhammadu. Mafi girma dai ka duba, in an ce akwai wani yabo kamar Muhammadu, yanzu ya gaya mana babu yabo kamar shi ko? Amma Qur'ani ya gaya mana wasu sun zo suna cewa manzo Allah innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati. In ka je ka tambaya me suke faɗa, sunan annabi da suke faɗi, amma bai yi daidai da mukamin annabi ba. To menene zai zamo yabo ga annabi? Kaga sai dai Allah kawai. Eh, ghairu ilahihi. A zan mika abin magana zuwa ga Sheikh Abdul Fati, sai in kai ga Sheikh Burhanuddin insha Allah, a tofa mana albarkacin baki da kuma maraba da bakon insha Allah. Bismillah.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Wannan menene yanda Albusiri yake faɗa ne cikin hamziyansa, yake faɗa akan shafa'u. To wa shafatna bi qawli hashafa'u.
Gaskiya.
Shehu mai ashafa ya warkar da mu da faɗinsa shi ma abubuwan da ya faɗa. Wato wallahi yana magana sai nake tuna maganan Sayyidina Ali, yake cewa karramallahu wajahu alaihi salamu. Ku ta faɗa karku ku ci gaba da faɗan alaihi salam. Yake cewa inji Sayyidina Ali, yace idan ana tambayan shi ya suke son annabi, Sayyidina Ali yake cewa wallahi mun kasance daga irin son da muke wa annabi, mun fi son shi a lokacin da mutum ya shiga sahara, rana ta buge shi, ruwan jikinsa ya ƙare, yana cikin jin kishi, sai a kawo masa ruwan sanyi yana sha. Ya zaka ji ranka a wannan lokacin? Akwai daɗin da ya kai wannan? To Sayyidina Ali ya ce mun fi son manzon Allah sama da wannan. To shehi yana jawabi yana faɗan manzon Allah, sai ina sufanta gardin da me zan sufanta shi, kawai sai maganan Sayyidina Ali ɗin nan ta faɗo mu. Akramakumullah, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Abinda za mu iya cewa kenan, Allah ya saka, saboda mu ba mu da abin da za mu saka din. Annabi yana cewa man fa'ala bikum ma'rufan fakafi'u, wanda ya muku wani abu na alkhairi ku saka masa, in ji annabi. To ya wanda ya zo ya gaya mana annabi, me kake da shi da zaka bashi muƙabilin alkhairinsa? To mun fita daga ƙarfin mu mun koma ƙarfin Allah. Allah ya yi maka sakamako, shi yana da abin da zai saka maka. Wannan yanda ake warkar da mutane da zukatan mutane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin ya isa. Ku dai duba jawaban da aka yi yanzu, yanda Maulana Shomi Ashafa yake bayani akan kadari na girman manzon Allah, tun daga abin da ya shafi ilimin astronomy da yake gaya muku fa, ba fa musulmai ba ne suke yin wannan, kafirai ne. Wanda a wannan abin da zai baka mamaki, yanda Voyager 1 da yake faɗa da yake gudu a sama, wanda suka ce yana tafiyan kilomita 56,000 a duk awa ɗaya, yana tafiyan kilomita 56,000, wanda wannan tafiyar da yake yi, mu ƙara nashi kuma da gudun haske, haske kuma yana tafiyan kilomita 300,000 a sakan ɗaya, wanda babu wani gaba ko dutse ka ɗauka kace zai yi tafiyan kilomita 100,000 a sakan ɗaya, zai ruguje, bai da ƙarfin da zai iya ɗaukan wannan tafiyan. Amma abin da zai baka mamaki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a yanda wasu riwayoyi suke faɗa, yayi Isra'i ya je ya dawo, da Mi'raji ya dawo, gaba ɗaya shimfiɗan kwanciyar sama ɗumin gurin bai gushe ba, da sauran ɗumin a gurin. Sai sa wasu suke cewa anya ba a mafarki yayi Isra'i da Mi'rajin ba ma kuwa.
Amrun ta'ala ɗin kenan.
Eh, ya shige tunani. To takhayyal wannan annabi sallallahu alaihi wasallam wani irin jiki ne sallallahu alaihi wasallam yayi tafiya da shi. Wannan ba wai muna gaya maka irin zauƙin mu na sufaye ba, a zauƙi har na arna, har na arna. Ba jiki ba zai iya wannan tafiyan ba wallahi. Jiki dai irin nawa irin naka, wanda yake ɗauke da ƙashi da tsoka, ba zai iya wannan tafiyan ba. To amma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ko da kawai yanda Allah ya faɗa subhana, sai sa Allah da zai faɗi girman abin, Allah sai da ya jinjina wa kansa shi kansa, ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Innahu huwas samiul basir, yanda Shehu mai ashafa ya kawo mana alqadiyat as-sami'u al-basiru, a nan manzo Allah ne. Innahu huwa samiul basir. Kuma da Allah ya ce linuriyahu min ayatina, mu gwada wa annabi ayoyinmu cikin suratul Najm, Allah sai ya ce wala qadara min ayati rabbihil kubri. To malaman tafsiri in sun taso sai suka ce wai wala qadara min ayati rabbihi, sai suka ce min ɗin nan a nan ai tab'idiyya ne, annabi ya ga wasu daga cikin ayoyin ubangijinsa al-kubra masu girma. Sai suka ɗauki kalman al-kubra suka ba wa ayoyi, sun ɗauka al-kubra sifan al-ayatu ne. Da malamai bayan Allah suka zo suka ce la, ba haka ba ne. Ai wala qadara a annabi ya ga al-kubra mafi girma min ayati rabbi, daga cikin ayoyin ma mafi girma ya gani, shine ganin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ra'a rabbahu haqqan bi aynin wa suratin fa qawlun siwa hadha ko wara'a wara'i fa kullun siwa hadha. Eh, annabi ya ga Allah, annabi ya ga Allah da idansa shi annabi, da jikinsa shi annabi. A an samu saɓani, bai gani ba, bai gani ba, wannan maganan wara'a wara'i suna bayan bayan mu. Abu na biyu wanda Maulana Shomi a shafa yayi magana akai, wanda yana yi shi ma sai wani khadiri ya zo min, yanda Allah ya seta bayi ya ce su tafi gurin annabi, idan sun je, walau annahum izzalamu anfusahum, da a ce bayi in sun zalunci kansu, ja'uka za su zo gurinka a gaban kan nan, fastaghfirullaha, su nemi gafaran Allah. To ba iya gafaran ba, wastaghfara lahumur rasulu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nema musu gafara, lawajadullah tawwabar rahima. To ku ji nan nukudar da kyau, laifin da Allah ya ce izzalamu anfusahum, sun zalunci kansu, to da sharadi in laifin bai taba annabi ba ne, shine Allah zai ba da daman su nemi gafara Har ya ba manzon Allah daman ya nema musu gafara. Amma in laifin ya taɓa annabi, to tafi cikin suratul munafiquna. Wa iza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawwaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfira Allahu lahum. Ya salam. A can an ce su nemi gafara saboda laifin da suka yi ƙarami ne, ba annabi suka taba ba, shi ma da sharaɗin sai in ya sa baki. Nan kuma da Allah ya ce idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi, ku zo annabi ya nema muku gafara, lawaw ru'usahum, sai su ce mu wallahi ba mu neman taimakon sa, mu ba abin da zai iya mana. Ba su nema, ba su nema. Astaghfirullah. To da Allah tabaraka ta'ala ya tashi sai ya ce sawa'un alaihim, duk ɗaya ne tun da kai suka yi wa haka, astaghfarta lahum, ko ka ce in yafe musu, aw lam tastaghfir lahum, ko baka ce in yafe musu ba, lan yaghfir Allahu lahum, da harafin lan wacce take nuna har abada Allah baya yafe taɓa annabi. To yanda shehi ya gaya muku, yan uwa, ku kiyaye alfarma annabi. Duk abin da zaka yi, kar ka sake Allah ya kuɓutar mana da Maulana Shoman Sani Khalifa ya ce kar ka sake ka je lahira motan nan banka ba annabi Muhammadu ba ne. Akwai matsala fa. Billahi allazi, ku riƙe annabi, ku riƙe annabi. Duk abin da ake fama da shi ɗin nan yanzu, yan uwa, Allah ya ba mu maganin, mun je muna neman maganin a wani guri ne. Abu biyu ne Allah ya haɗe maka a cikin aya ɗaya. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Allah baya yi wa mutanen da ya same su da annabi azaba. In dai kana tare da annabi, to kun yi hannun riga da azaba, ta yi nan kayi nan. Sharaɗi na biyu, Allah ya ce wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna, baya azaba in ya ganku da istighfari. To yau da wannan abin ake tama mutane, kar ka je ka roki annabi, ba zai taimaka, a'udhu billahi, ba zai maka kaza ba, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku nemi taimakon sa. In baka nemi taimakon annabi ba, taimakon wa zaka nema? Taimako kan ai ya gama maka. In dai kana son mu gane ba zai taimake ka ba, sai dai ka bar sallansa, ka bar Allahnsa ka nemo naka, ka bar sallansa ka kirkiro taka, ka bar Qur'aninsa ka nemo Bible ɗinka. Yawa, to wannan kuma in kayi wannan mun gane, mun yadda. Amma duk abin da aka yi wanda ya raba ka da annabi ya maka sagegeduwa, ba kafar wala ya sa ka riƙe ba, kowa nan baka riƙe ba. Ka ba sakere shi kama ganye ba, sakere shi kama iska ya maka. Mu riƙe annabi, mu riƙe annabi, mu riƙe annabi, mu so manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sako na na ƙarshe, muhimmin sako wanda nake son yan uwa kowa ya taro hankali. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun ga wannan abin da aka yi, to fa yanda Shehu radiyallahu anhu da zaka faɗa yake cewa wato luhubbika tad'uni dawa'in adidatun, inji Shehu. Abubuwan da suke sa nake son manzon Allah suna da yawa, sai Shehu ya kama lissafowa. To akwai abubuwa da yawa, kar ka tsaya iya baki, ayi aiki. Wa qul imalu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Ku yi aiki, ku yi aiki, ku riƙe annabi, amma kar ku dogara da aikin ku kuma, amma dai ku yi aiki. Abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abi manzon Allah sau da kafa. Tamassak bi azyalin nabi mutabi'an mazahibahu wal muhdasatu falala. Iza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Abu manzan Allah, bayan an bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an bi koyarwansa, bayan soyayyarsa an bi shi. Ƴan uwa, akwai abin da suka raɓi annabi sai ka so suka girmama su. Duk abin da ya raɓi annabi sai ka so shi ka girmama shi. Ƴan uwa, ku riƙe alal baiti, iyalan gidan manzan Allah, ku riƙe, kar ku yi wasa da shi. Ba a wasa da sha'anin sharifai, ba a wasa. Ga sarkin sharifai muna tare da shi a nan. Abubuwa da suke ta na turum, abubuwa da suke ta faruwa kwanan nan, ku ga mutum ya ce shi sharifi ne, amma ka ga yana waɗansu abubuwan da ba su dace ba, sun sauka hanya. Wanda ya kamata ya fara kiyaye alfarman manzan Allah da gidan manzan Allah sharifai ne, kayan gidansu ne. In an rusa kayan gidansu, kamar su aka taɓa. Wajibi ne mutum kana da'awan sharif taka, kana ganin kai sharifi ne, kiyaye alfarman annabi. A tsaya kuma a yi karatu bil haƙƙi.
In an zo an ce kai sharifi ne, ba yana nufin dole misali in mutum bai karatu ba sai ka zo gurin waje ka ce kai jawabi. In ka zo a girmama ka, a darajanta ka saboda jininka, saboda abin da Allah ya baka, a girmama ka, ɗaukaka ka, a yi maka hidima saboda abin da kake ɗauke da shi. Amma wannan saƙon na kakan nan naku Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wajibi ya zama na ilimi ne wanda zai dinga fita, saboda kar a dinga samun iro. Kuskure baya raban annabi. A girmama sharifai, sharifai su mu fara ganin suna girmama iyalan gidan annabin da kansu, kamar yadda Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Aliyu Razumi yana faɗa, yace shi ya ga waɗanda suke da'awan bin alal baiti, yace amma in an ƙara nasu da Shehu Tijjani gurin yanda Shehu Tijjani yake girmama alal baiti, sai su ga nasu wasa ne. Shehu Tijjani haka yake girmama alal baiti, yana girmama su tare da cewa faɗai ne daga cikin su. Shi nasabarsa ga annabi ba wai ka kawo min takarda bane wane wane wane, a'a, annabi ne ya ce masa nasab anta waladi haqqan, kai ɗana ne da gaske, nasabuka ilal hasani sahihun. Annabi ba kokonto akan sharifta Shehu Tijjani, amma kun ga yanda yake. Abu na biyu yan uwa, abin da ya rabi annabi, sahabban annabi, kar ku yi wasa, kar ku yi wasa ku bari ana taɓa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Almajiran manzon Allah ne, su kansu kai tsaye yana kaiwa ga suka ga koyarwan annabi. A girmama sahabban annabi, musamman wannan shaikhani guda biyu, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru, a girmama su, a daraja su, a girmama su. Yau nake ganin Saudiya Maulana ta samu wani daga cikin irin abin nan nasu, kayan athar da ake samu a jikin wani dutse, wani ya rubuta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sayyidina Umaru gashi bayani cewan yana cikin aminci a nan duniya, yana lahira. Wannan abin an rubuta shi shekara ɗaruruwa dubunnai, 1,100 kaza an rubuta shi. To kar ku yi wasa. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake damun mu mu masoya annabi yan Tijjaniya, in mutum ya zo mana da annabi, ya zo mana da alal baiti, za mu bi shi yiwu kuma haka ne. To amma a dinga tafiya taka tsantsan, wanda ake mai makauniyar biyayya annabi Muhammadu ne, ko wanda kaga yayi wa annabi makauniyar biyayya shi ma ka bi shi, za ku tafi tare. Ya faru a ƙasar nan, wani wanda ya fito ya ce shi Tijjaniya ne a ƙasar Naija, ya fito ya ce shi almajirin Shehu Tijjani ne, amma daga ƙarshe ya abin ya ɓarke, yana da awan irin taɓa sahabbai da sauransu. Muna ƙarshe sai gashi ƙarara a bidiyo yana kafarta Sayyidina Umaru, ƙarara yana kafarta Sayyidina Umaru. Wannan zaka ce yanzu almajirin Shehu Tijjani? Saboda Allah, hanyar nan da kuka ganta, qul hazihi sabili adu ila Allah ala basiratin ana wa man ittabani, ba da wasa ake yi ba. In ka san wasa za ka yi ka fita, ba wasa. Wajibi a girmama iyalan annabi, wajibi a girmama sahabban annabi, wajibi a girmama wanda Allah ya girmama su. Da aka yin uwa, dan Allah mu kula, mu kula yanda Maulana Shehu wasiya na ƙarshe. Ka je kana sunan kana ɗariƙa, ba ganin ka kullum, ba lazimi, ba zikirin juma'a, ba wazifa, ba komai, zuciyarka ba za ta samu safa'i ba. In an zo ana faɗa annabin ma sai ka dinga jin ghainu a cikin zuciyanka, innahu la yughanu ala qalbi, sai ta kama ka. Ba da irin wancan ba na ma'anan sayyidina Rasulullahi ba, eh, ghainul aghyari. Dan haka dan Allah, dan Allah, dan Allah yan uwa a kula, kuma Allah ya saka wa shi da alkhairi, yanda ya zo lafiya Allah ya mayar mana da shi lafiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Mun riƙe shi da yawa, kun san hanyar Kano ba kyau, ga gargada da sauransu, kuma gobe shi zai ɗauki hanya akar. To kana so to sai aka ramka Allah za ku zo waje na, so yake ce kar ku zo.
A na ji za su jama yanzu.
A
Ina so a sallami shehi ne da daren nan.
Iya, yanzu Shehu Burhanu ahalan insha Allah.
Sai da
Shehu Burhanu ai sai in ya tashi O to dawo ta nan, Shehu Burhanu ya shigo.
Hujjatul Islam speaker ba zai kai wajen ba. Abinda nake so na ƙara faɗi, jawabin Sha'ul Fati, Allah saka masa alkhairi. Kun san shi zaki bayan kimara. Shi zaki
Biyo ta nan mana.
Zaki a duk lokacin da ya zo to shikenan.
Yawwa.
To Allah saka alkhairi.
Hujjatul Islam.
Akwai kafin nan bayan Sheikh Burhanuddin ya yi jawabi, zai mana addu'a. Ina so in ba wa malamai da yawa haƙuri, musamman shi sarkin sharifai da yake wannan waje na wannan namu waje. Ina ga ƙarshe abinda muke so a ɗan taƙaice ne, lokuta muke so a takaita saboda akwai gajiya kuma ga tafiya da sassafe. Amma an banda haka akwai Saidi Muallim, duk da Saidi Muallim ya taɓa gabatar da jawabi a wannan wajen, wanda shi ma jikan maulanmu Sheikh Usman Bauchi ne. Ga nan kuma Sayyidi Aqilu, Wanda insha Allahu wannan jalsan za mu ƙara faɗaɗa ta, za mu ci gaba da kawo malamai musamman wanda suke cikin wannan garin, kuma sai da yaƙilu kana cikin na farko farko kai ma insha Allahu. Ga kuma ɗaya da makusancin wanda ya zauna kusa da shi ma sai da yaƙilu, da manyan manyan malamai da yawa a wannan wajen. Kuma akwai ɗan uwanmu wanda shi ya wakilci barista a wannan wajen, ɗaya daga cikin yayinmu sai dai Aliyu, wanda shi ma yana da cikin wanda suke limanci a wannan masallaci. A barista Sayyid Muhammad Al-Fatih, wanda ɗan uwanmu ne kuma babban masoyi ne gare ku, a Sheikh Ibrahim Mai Ashifa, wanda wannan kun sani babu ta baba, duk da mu ma masoyan ne, amma kuma ana faɗin abubuwa alal iktisas. Sannan kuma yana da ƙarfin gwiwa wajen tara wannan taron, domin kullum nakan ce duk lokacin da Allah ya yi zuwan ku, muna son a gabatar da majalisi, saboda ya zama mun buɗe wannan majalisin da jawabi akan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ko me aka yi bayan annabi an yafe, ko ba haka ba ne ba? Saka wannan ya sa muka buɗe wannan majalisi da gwalagwalan zance akan manzan Allah. To alal haƙiƙa ba za mu manta da ƙoƙarinsa ba wajen ƙarfafa gwiwa na wannan ziyara. Muna fatan in an zo addu'a a sashi a cikin wannan addu'a, Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi, mu ma Allah ya mana haka, Allah ya mana dafa'i, ya mana jalabi. Hujjatul Islam a ilaikum. Sauran malami muna ƙara ba da haƙuri, musamman dai Sayyidi Aqil da Sayyidi Muallim, wanda insha Allah kuna da majalisi na musamman wanda za a gabatar a wannan wajen. Saboda uzurin shi Sheikh, za mu nemi a ɗanyi a taƙaice insha Allah. Hujjatul Islam.
Minti 3 insha Allah. Alhamdulillah, ‘yan uwa mu ce alhamdulillah, mu sake ce alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya ce la in shakartu la azidannakum. Allah ya rantsuwa ya ce wallahi in kun gode zan ƙara muku. To na farko muna godiya ga babban sila na samun wannan alkhairi, shine chief imam na wannan masjid, wato ambasadan zaman lafiya, Sheikh Muhammad Nasir dan maulanmu Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa, Allah ya ƙara masa yadda, wanda cikin himmansa shi ya ɗauko mana wato a Sheikh Ibrahim Mai Ashafa, wanda a afwan Shehu a inda ka ji zantattukansa shi to kullum akan annabi Muhammadin. So da yawa an na ji maganarsa na kan tuna wani baiti da Shehu Ibrahim yake a diwani, yana ce sahautu anil gidil hisani wala asu anil Mustafa al muhtari man nahu anhu. Shehu Ibrahim yana ce na watsaka, na kuɓuta, na waraka ga barin tunanin kyawawan mata, wanda shine hijabin da yake ɗaure da mu kullum. Amma Allah mu ma ka azurta mu da haka irin baiwa na Shehu ɗin. Yace amma fa ni bana waraka ga annabi Muhammadu zaɓaɓɓen Allah, wanda yanda ya fuskanta nan nake fuskanta. Eh, man nahu anhu. To shi Malam Ibrahim ya shafa kullun ka ji maganansa annabi Muhammadu. Shehu muna godiya, Allah ya ƙara taraki. Kuma kamar yadda a farkon wato jalisan kan ka faɗa cewa wannan haɗuwa ne don soyayyan annabi Muhammadu. Irin wannan soyayya da sadatunmu suka gadar mana ita ta riƙe Najeriya. Dukan da Najeriya take sha daga maƙiya wajen neman wargaza ƙasan nan, wallahi da ba irin wannan tararruka da he mun yi zaton an busa ƙaho ne don masifa. Amma irin wannan tararruka na ambatan annabi, na ambatan ita Allah yake kalla duk sa'inda kullama auqadu nara lil harbi atfa Allah, shine Allah yakan fitar da ita. To Allah ya ƙara ma Shehu da alkhairi. Sannan a Shehu da ya bayani akan irin nisan da ke nan ƙasa zuwa sama, mu lura da ita tukunna, to ya da kai ka gano girman annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na tuna da maganar maulanmu Abil Abbasi Shawamadu Tijjani, yana magana cikin Jawahirul Ma'ani, ya ce a cikin bayin Allah akwai wanda wuninsa ɗaya ya fi shekara 50 ɗin wani.
Wuninsa ɗaya a gurin Allah ya fi ibadan shekara. To zaki ya ce turawan ma sun faɗa, su ma sun faɗi irin wannan magana ko?
Akwai sosai, akwai wanda ka je a sama.
Na'am. Na'am.
Ai wuninsa daban, awa ɗayansa daidai ke da duniyoyin kwanakinsa ya bambanta.
Haka. To shi zaki ma yana wancan ma'ana kenan na cewa akwai a sama wani waje wanda kwanansa ɗaya ya fi shekara 50 a ƙasa. To duk wannan ɗaukan ma'anan shehu da yake nufi bautan Allah yawwa, wani bawa na wuni ɗaya ya fi bautan Allah wani bawa na shekara 50.
Bayi.
Yanzu da Allah, bairo ɗaya na Tinubu idan ya zana ba ka fi namu da duka 'yan Najeriya ba. Bairon Tinubu.
Ya kamata a ji maganan da wannan da ambasada ya faɗa. Wai bairon Tinubu guda ɗaya
In ya zana a yanzu.
In ya zana yanzu ta fi duk mutanen Najeriya da ake ce mun kai miliyan 200 ba kaɗan dukkan su zana. To wannan fa wato tsakanin mu bayi kenan. To sai Shehu Tijjani Dalanu yake cewa tafiyan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cikin sakan ɗaya a halaran Allah, ya ce tafiya ne na kilomita biliyoyi wanda an tara ibadan halitta na shekaru diyawa ba ta kai tafiyan Annabi cikin halaran Allah na sakan ɗaya ba. To dan Allah ta yaya ƙwaƙwalwa da ta gane girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To amma ba baraka jirin wannan karatu ba sai a gidan bayin Allah, sai a gidan bayin Allah, kamar yadda Maulan Mushe Ibrahim ya dinga dai faɗa a diwani, ban da wani kaman Annabi, ban da. To haka ya gadar mana, yanda yake ce na mallaka masa zati na da raina da kaza, har masoya na ma da wanda wa man bi ta masaka da wanda yake riƙe da ni ma, duk Annabi ya yi kyautan mu, Shehu ya yi kyautan mu zuwa ga manzon Allah. Shehu Malam Ibrahim, Allah ya kai ka gida lafiya, Allah ya ƙara fatahi, duk abin da kake so Allah ya maka, Allah ya maka sama da shi, albarka annabi Muhammadu. Mu ma abin da muke fatan Allah ya mana, Allah ya mana saboda annabi Muhammadu. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Insha Allah, a fadilatu Sheikh, za mu mika addu'a gare ku. Sannan bayan nan kuma sai shi sharifi sai cike mana gabaki ɗaya. Eh, muna son addu'an ku. Muna so insha Allah. Insha Allah.
Na Fatiha da Salatul Fati. Allah ya biya bukatunmu da alkhairin da muka roƙa da wanda ba mu roƙa ba. Allah ka san alkhairi ne, Allah ka ba mu. Duk sharrin da muka nemi tsari da shi da wanda ba a nemi tsarin ba ma, Allah ka tsare mu. Allah ka biya dukkan bukatunmu. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ka ƙara mana imani. Allah ka sa mu wanye lafiya. Allah ka raba mu da wasa, tabbatar mana da alkhairi. Allah ka ba mu ruhin gaskiya. Allah ka sa mana ruhin gaskiya. Allah ƙara wa Shehu Tijjani karama. Ƙara wa Shehu Tijjani karama. Shehu Ibrahim, Allah ƙara masa karama. Allah ƙara masa karama. Yadda duk muke a wannan guri, Allah ka gafarta laifukanmu. Allah ka gafarta zunubanmu. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka raye iyalinmu. Allah ka yi musu albarka. Allah ka yi musu albarka. Mu ma Allah ka yi mana albarka. Allah ka raya mu a cikin da'a. Allah ka raya mu a cikin da'a. Allah ka raya mu a cikin alkhairi. Wannan dariƙa ta Shehu Tijjani, Allah ka tabbatar da mu a cikin ta. Barka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Duk wanda yake jin wani damuwa a cikin jikinsa, Allah ka ba shi lafiya. Allah ka ɗauke masa. Akwai ɗan uwa da ya yi haɗarin mashin jiya, to Allah ka ba shi lafiya. Allah ka ba shi lafiya. Allah ka ɗauke masa damuwarsa. Allah ka inganta lafiyarsa. Aiki za a yi masa, Allah ya sa a yi aikin a cikin nasara. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Iyalanmu mata masu ciki, Allah ka sauke su lafiya. Allah ka sauke su lafiya. Akwai ƴan uwa waɗanda al'amuran rayuwa sun cuɗe musu.
Allah ka ba su mafita. Allah ka ba su mafita. Wasu a ɓangaren aikinsu, wasu ɓangaren kasuwarsu. To duka Allah ka taimaka mana. Zaɓuɓɓuka da za a yi nan gaba, Allah ka ba mu mutanen kirki. Allah ka ba mu mutanen kirki. Allah ka ba mu mutanen kirki waɗanda suke salihai, waɗanda za su yi kula da buƙatun talakawa. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Duk waɗanda suke wa ƙasarmu maƙarƙashiya, Allah kai mana maganinsu. Allah kai mana maganinsu. Allah kai mana maganinsu. Allah ka karya ƙarfinsu. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allahumma bi rahmatika ummana waqina sharra ma ahammana wa ala al-iman al-kamil wal kitabi was sunnati tawaffana wa anta radin anna. Ighfir Allahumma lana wa liwalidina wa limashayikhina wa liikhwanina fillahi ta'ala ahya'an wa amwatan wa likaffatil muslimin ajma'in. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أتيتك يا خير البرية أبتغي منالا جسيما من جواد المقسم. شريف.
Allah saka.
Fatiha salatul Fatih. Bismillah.
آمين. آمين.
اللهم صل على سيدنا سبق نصر والهادي إلى صراط آمين قدره ومقداره العظيم.
آمين.
Makara salatul fatihi kafa uku. Ubangiji Allah ya mai da su shai gida lafiya. Allah kuma ya saka masa alheri wannan ziyara da madadin da suka zo suka ƙara mana. Allah Ubangiji ya ƙara mana albarka cikin lamarin su. Salatul fatihi kafa uku. Bismillah. قال لي قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد. سبق على صلى على سيدنا محمد. سبق على صلى Salatul Fati kafa uku ga ambasada. Allah Ubangiji ya ƙara masa jagoranci. Allah ya ƙara shiga cikin lamarin shi. Allah ya ƙara mishi daraja da haske cikin ɗaukaka albarkan manzon Allah. Bismillah. Saboda Allah ya ƙadar shi. Bismillah. Saboda Bismillah. Salatul Fati kafa uku ga Sheikh Abul Fatai. Allah ya ƙara masa juriya. Allah ya ƙara masa ɗaukaka. Allah ya ƙara masa daraja. Allah ya ƙara masa jagoranci shi. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Salatul Fati kafa uku Shehu Burhanu, hidiman da suke Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi.
Amin, amin.
Salatul Fati kafa uku kawunan mu kowa da bukatan shi Allah ya biya mishi. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ولقد سبق نصر الله. صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبق نصر الله. Allah ya mana gafara. Allah ya kiyaye mu. Allah ya tsare mana mutuncin mu. Allah ya biya mana bukatun mu. Allah ya amsa mana addu'o'in mu. Allah ya taimake mu. Allah ya taimake rayuwar mu. Allah ya taimake mu. Allah ya taimake zuriyar mu. Allah kada ya jarrabe mu da yunwa da talauci. Allah inda ya jarrabe mu ya ƙara jarrabe mu da san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ƙara mana imani da wadata suke daraja. Ubangiji Allah shehi Allah ya ƙara musu lafiya. Allah ya ƙara maka lafiya. Allah ya ƙara maka jagoranci. Allah ya ƙara maka dafa'i. Allah ya Ƙara maka jalabi cikin sha'aninka. Ubangiji Allah kawo mana ɗaukaka ta yadda muke tsammani da kun da ba ma tsammani. Allah ya ƙara maka daraja. Allah Ubangiji da kai tawaganka Allah mai da ku gida lafiya. Allah yanda kuka zo lafiya da wannan zagaye da ya zama to kai Ubangiji Allah ya taimake ku, Allah ya taimaki rayuwanku. Ubangiji Allah ƙara mana soyayyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Okay, to sauran mata da suke baya Allah Ubangiji ya saka mu kowa da alheri. Yanda kowa ya zo wannan guri Allah mai da shi lafiya. Allah Ubangiji ya ƙara muku albarka, albarkan Annabi Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadrihi wa miqdaril azim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa azimina wa shafi'ina maulana Muhammadin ashrafil khalqillahi ajma'in. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi qadrihi wa miqdaril azim. Ya himmati shaykh nabi hadal mahdar wal qadifi bin nadratin tati lana bi zafari. Ya kutubu dat kamal maulana rasulillahi agisni ya Rahman agis agis. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah, mic.